A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ƙarshen ƙarya, kashi na 5. Tsawon lokaci yana cikin wannan hali kafin daga bisani ya ƙaƙalo murmushi, ya sauke kansa, ya ƙaraso ga katifarsa ya zauna, ya sa hannunsa a cikin aljihun wandonsa jeans, ya fito da na'urar sadarwarsa, ya binciko lambar da yake son kira, ya danna maɓallin kira, sa'an nan ya kara wayar a kunnensa yana ciccije baki cike da mugunta. A yanzu ya fita daga duniyar tunanin neman mafita, ya shiga wata duniyar daban. Bayan daƙiƙa 30 aka ɗaga wayar daga inda ya kira. "He he, hello, hello, Hadiza, ni ne Hafizu," ya faɗa muryarsa na sarƙaƙewa. Yana iya jin sautin murmushinta. "Ka kira ni da wata lambar saɓanin taka da nake da ita. Ina jin ka." Ya yi murmushin mugunta. "Dama na kira ki ne akan maganar mu ta jiya. Na amince da maganar auren mu, Hadiza. Ai baki sani ba ne, a duk cikin 'yan mata na ba wacce ta kwanta mini a rai tamkar ke." Murnarta ta gaza ɓoyuwa, farin cikinta ya bayyana. Kalamanka masu daɗin ji a kunne, kuma masu sa nutsuwa a zuciya." Hadiza ta yi murmushi. "Ina kokwanton gaskiyar batunka idan na tuna lokacin da ka buƙata a gare ni na shawara." Ya haɗiye yawu kut, ya zaro ido, dole ya san hanyar da zai bi ya waske mata kadda ta ɗago shi. "Ba wai na buƙaci hakan ne don na yi shawara akan na aminta da aurenki ko kuma a'a ba. Na buƙaci hakan ne don na je na yi shawara akan ƙasar da ya kamata mu tafi honeymoon bayan aurenmu. A ƙarshe dai na ga ƙasar Czechoslovakia ce tafi dacewa da amarcinmu." Hadiza ta yi wani ɗan marayan ihu cike da murna. "Kai, gaskiya na ji daɗi, sai nake jin faruwar al'amarin kamar almara. Ya yi yaƙe, sai kuma gashi a zahiri ne. Don ki tabbatar da hakan, to ina so in an jima da yamma ki shirya na kai ki ƙauyen su kakata ku gaisa. Kai, da wuri haka? Matsayinki a wajena ya wuce haka. Ya sunan ƙauyen?" Hadiza ta tambaya. "Garinmu da nisa," ya faɗa a cikin sautin murya kamar mai raɗa. "Garinmu da nisa, ban taɓa jin sunan garin nan ba." "Akwai garuruwa da dama da baki taɓa jin sunansu ba." Ta yi ajiyar zuciya. "To, a ina za mu haɗu? Kin san akwai buƙatar mu fara gudanar da komai a cikin sirri saboda 'yan gaza gani da 'yan baƙin ciki. Zai fi kyau a ce mun haɗu a bayan gari inda ba jama'a don mu guje wa zargin mutane. Kina iya adana duk maganar da muka yi a matsayin sirri." "Insha Allah zan yi komai kamar yadda ka ce." Hafizu ya yi murmushin jin daɗi, sa'an nan ya jijjiga ƙafarsa tare da girgiza kai. "Maganin shege ɗan cinwa," ya faɗa a zuci. A zahiri ya ce, "Kin yi alƙawari?" Ta ce, "Eh." "To sai na ganki." Hafizu ya ƙyalƙyale da dariya bayan ya katse wayarsa. Ya sa hannunsa a kansa yana sosawa kamar sabon mahaukaci. Lokaci kawai yake jira ya yi ya miƙa Hadiza garin da kakarsa take. Tun jiya rabonsa da cin abinci, tun jiya rabonsa da barci. Da Gwaska ya fahimci halin da yake ciki, sai ya tambaye shi me yake damunsa. Hafizu ya rausayar da kai gefe guda tare da damuwa ya ce da shi, "Ƙyale ni, yau tunanin mutuwa kawai nake." Gwaska ya bushe da dariya. "Kawai malam ka ce ba ka da kuɗi, wannan kenan." Da yamma Hafizu ya ci gaba da ƙuga babur ɗin wuta kamar mai shirin zuwa bangon duniya a kan 'yar siririyar hanyar da shi kansa bai san inda ta dosa ba. A zaune a bayan babur ɗin, Hadiza ce ta kwantar da kanta akan gadon bayansa, daddaɗar iskar yammacin da ke kaɗawa tare da haɓar gyalenta da yalwataccen gashin kanta da ke ɗaure da maɗaurin gashin kai. Tsawon lokaci suna tafe ba tare da sun cimma wa wani gari ba, sai rugagen Fulani da suke cin karo da su jefi-jefi da ƙarin kwazazzabai da tudun Jigawa da suke ta haurawa. "Kai Hafizu na, amma garin nan na su kaka da ɗan nisa gare shi," Hadiza ta faɗa sa'ar da Hafizu ya daki wani kututture da ke gabansa ba tare da ya kula ba. Hadiza ta yi tsalle sama kamar ta faɗo, ta faɗo a kan babur ɗin, ta ja dogon numfashi tare da nannauyar ajiyar zuciya. Nisansa ne dalilin da ya sa ake ambatarsa da sunansa garinmu da nisa. Hafizu yana iya kallon fuskar Hadiza ta madubin babur ɗin da ke ɓangaren hagu. Suka haɗa ido, kana suka yi wa juna murmushi. "Yarinya, da ma ki daina murna karenki ya kama zaki. Murmushin mugunta nake yi miki, baki gane ba ne."
Ya faɗi haka a cikin zuciyarsa. Wai Hafizu, kana ga kamar nan da sati 2 idan an tsayar da ranar aurenmu ba wata damuwa? Ta faɗa a lokacin da take sa hannunta tana share hawayen da ke silalowa daga idanunta saboda iska da kuma wutar da Hafizu yake zubawa ba tare da ya lura da rashin kyan hanyar ba. Ya amsa mata da cewa akwai matsala mana, ai sati 2 ya yi yawa Hadiza, da a ce kin san yadda zuciyata ke mararin kasancewarmu a tare da baki ce haka ba. A ganina zai fi kyau a ce an kammala komai a cikin sati ɗaya. Farin ciki a wajen Hadiza ba shi misaltuwa, kamar ta haɗiye Hafizu don murna, tamkar ta rungume shi, burinta zai cika, za ta zama matarsa ɗan santa. A aurensu a sha shagali, a yi biki na kecere ni kafin su tare a Abuja suna lakatar duniyarsu da tsinke. A dacen ta yi rashin farin masoyi, madubi shakallar rushi sha tunaninta, yau gashi ta samu wani farin masoyin da zai share hawayenta. To shikenan Hafizu, na gode, gobe zan je Birniwa na samu su abbana na musu bayani tare da barazanar idan ba su aminta da abin da na je musu da shi ba a wannan karan, to zan gudu daga gare su na bar gida, ba zan sake dawowa gare su ba har abada. A zuciyarsa Hafizu dariya yake wa Hadiza mai tsabar wauta. Bayan shiru na wani lokaci Hadiza ta sake cewa da shi, Hafizu, dama ina son na tambaye ka. Ya yamutse fuska kamar biri yana shan lemon tsami. Ni da ke mun zama ɗaya, kina da damar ki min kowace tambaya ce ba tare da kin tambayi izinin hakan daga gare ni ba. Ta yi murmushin jin daɗi, na gode, ta ce. Sa'an nan ta ci gaba, Hafizu, ina mamakin yadda kuke can Abuja kuna more duniyarku, amma kuka bar kakarku a ƙauye tana gurzuwa. Ya taɓe baki, ita ta zaɓar wa kanta haka, kamar yaya Hafizu, ban gane ba. Mun taɓa zuwa da ita sau ɗaya, tun a hanya da ta fara ganin motoci shikenan ta fara kuka tana tafa hannu da sallallami, wai masayar mutane za mu kai ta. A can da aka kai ta ɗaki ta ga ƙwan lantarki a sama da hasken sabbau, sai ta kama ihu tana kururuwa wai zai faɗo ya ƙona ta. Aka kawo mata abinci, taliya da miya, sai ta fara kururuwa tana cewa wai hanjin mutane ne aka kawo mata. Ba shakka ita ma an kawo ta ne don a yanka ta. Ba shiri muka dawo da ita gida. Hadiza ta bushe da dariya, suka ci gaba da hirarsu har suka cimma wani waje mai tarin tsaunuka da yalwar duhu dishi-dishi. Ga mamakin Hadiza sai ta ga Hafizu ya tsaya da murza babur ɗin a saitin wata bishiyar ɗorawa. Ya sauko, Hadiza sauko mun zo. Ta yi sheƙeƙe tana kallon Hafizu. Ka cika wasa da yawa Hafizu, cewa fa kai za mu je ƙauyen su kaka mu gaisa, ni kuma ban ga gari a nan ba. Daskarewar da fuskarsa ta fara yi shi ya bayyanar da mugun nufin da ke ransa. Hadiza ta razana. Dama garin ba yanzu ake ganinsa ba, sai kwana ya ƙare. Gari ne da in an je ba a dawowa, barzahu kenan. Kashe ki zan yi Hadiza. Hadiza cike da ruɗani ta saki babur ɗin ya faɗi ƙasa, ta fara ƙoƙarin gudu don tsira da ranta. Sai dai ta makara, ba ta yi aune ba sai ji ta yi Hafizu ya cika hannu da ita, ya jawo fuskarta suka yi ido huɗu, ƙiris ya rage ya fashe da dariya saboda ko'ina a jikinta hatta farcen ƙafarta rawa yake. Kai, mutuwa ba kyau, ya faɗa a zuci cikin muryar da ba za a iya siffanta ta ba. Kuka, tsoro, firgita, razane, zillimi, ruɗani. Hadiza ta ce, haf haf Hafizu, mecece na ma ka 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 za ka kashe ni? Ya ƙyalle-ƙyalle da dariyar mugunta wacce amanta ya amsa kowa a cikin iskar yammacin. Tun lokacin da na zo miki da zaɓin zubar da ciki a matsayin mafitar lamarinmu, da kin aminta da hakan, da tuni kin zauna lafiya, ke kuma sai kika nuna babu zaɓin da ya wuce na aure ki ko ki tona mini asiri. Ya bushe da dariyar mugunta. Bayan wasu daƙiƙu ya tsagaita ya kalli Hadiza wacce take rawar jiki kamar ana kaɗa mata gangi. Ya haɗa ta haɗa zufa kamar wacce ta haɗi kunama. Ya ci gaba da maganarsa. A zahiri na laɓe ne kawai a bayan so don na cimma ƙudirina, na aika ki lahira, ba na son ki. Hadiza ta tuno lokacin da wata ƙawarta ta mata rakiya zuwa bakin titi inda za ta hau babur ta tafi mahaɗarsu da Hafizu. Ta tuno lokacin da take ce da ita, Hadiza, har yanzu baki faɗa mini inda za ki ba.
Ina za ki? Hadiza ta harare ta. Ina ruwanki da inda zan je? Ni fa ba na son yawan tambaya. Ƙawarta ta yi murmushi, to Allah kiyaye hanya. Hadiza ta ce, ai ba nisa zan yi ba. Da ta sani da ta buɗe mata maganar da suka yi da Hafizu a matsayin sirri, ta yadda ko bayan Hafizu ya kashe ta, bincike zai iya sa a gano shi, amma yanzu idan ya kashe ta ya kashe banza a duniya, saboda ba wanda ya san da wata alaƙa a tsakaninsu daga su sai Allah, kamar yadda ba wanda ya san sun taho garin da nisa. Hadiza ta fashe da kuka a lokacin da Hafizu ya riƙe ta da hannun hagu, ya sa ɗaya hannun a cikin aljihun wando, ya fito da danƙwalelen farin goro guda biyu, daushe ɗaya, sai kuma magogin ƙarfe, ya zare wa Hadiza ido. Karɓi wannan. Hannunta na rawa ta karɓa. Ki kula da su da kyau, saƙo ne daga duniya zuwa barzahu, daga yaro Hafizu zuwa ga kakarsa Talatu. Ba abin da ta fi so a rayuwarta fiye da babban goro. Za ki ganta baƙa ce mai faffaɗar fuska da ƙaton hanci. In kin same ta ki ba ta, ki ce in ji ni. Hadiza ta yi mutuwar tsaye tana mamakin abin da Hafizu yake faɗa. Ko a duniyar almara ba ta taɓa jin an ba mutum saƙo zuwa lahira ba. Cikin ƙaraji ya ci gaba da ce mata, abu na ƙarshe da nake so na faɗa miki shine, ni ba ɗan sanata ba ne, hasali ma dai da za ki kashe ni ban san hanyar Abuja ba. Sunan babana ne Mujaddadi Nasiri, ya zo ɗaya da sunan sanata na gabashin Jigawa. Hafizu ya fara jan Hadiza tana tirjewa tana kukan ban kwana da duniya, a haka ya ja ta ya haɗa ta da jikin bishiyar, ya sa hannunsa a cikin aljihun wandonsa ya fito da igiya samfurin ta shanya ya ɗaure ta, ya fito da baƙin ƙyalle ya rufe mata fuska, ya bushe da dariya sa'an nan ya juya baya, ya ɗauko takobinsa da ke ɗaure a gefen babur ɗin ta yadda ba kowa ne zai lura da kasancewarsu a gurin ba. Ya dawo inda take a ɗaure tana turereniya da shure-shure. Idan kin sauka lafiya kuma kin haɗu da kakata Talatu, ki ce ta baki goruba, gorubar nan tawa da goruba ta maƙale a hannunta ta mutu, ki karɓa ki cinye, na baki Hadiza. Yana iya jin shashsheƙar kukanta, yana iya ganin hawayenta da ke bin gefen ƙyallen yana zubowa. Bahagon tunani da kururuwar shaiɗan sun ruɗe ka, za ka aikata aikin da za ka yi da na sani wata rana a lokacin da bakin alƙalami ya riga ya bushe. Tun da aka halicci duniya ba wanda ya taɓa tserewa mutuwa, ka sani kai ma wata rana za ka mutu. Wa ya sani ko mu riski ajalinmu tare, kana kashe ni, kai ma kwananka ya ƙare ka bi ni, ko ba komai ni alhakina ya rataye ne a wuyanka. In kuma ka yi nisan kwana, ka sani wata rana sai ka ga ishara. Hafizu ya bushe da dariya har da ƙwarewa. To masu sauraro, da fatan za a yi min afuwa. Mu haɗu a shiri na gaba daga tashar ku mai suna Ɗan Magori Hausa TV.